Ni ba kiran ku ne a yi hayaniya ba.
Haka ne.
Yaron nan Mada shine yake aikin nan.
Haka ne.
To tun da baya gari kuma ni gaskiya tun ɗazu nake tunanin aikin nan fa aikin wahala ne, bai kamata in zo muku magana ba.
Za mu iya.
Naira 10,000 ake bayarwa, rabin filoti ne za a yi foundation ɗinsa.
Eh, alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Na tubo wani shine mai wahala.
A'a.
Ai, za mu yi.
Ai ba wata wahala.
Za mu iya.
Tuni.
Ba dai akwai aikin ba?
Aiki
Kuma akwai kuɗin ba? Ai an gama.
Dama an taɓa yin aiki ba kuɗi ban
A'a to ai wai nan hawa ai mamaita ne wai.
To da Allah ina son in ba ku shawara.
To.
Tunda yanzu rana ta ɗaga.
Eh.
Ku yi haƙuri, gobe da asuba kuna yin sammako kafin rana ta fito.
Eh.
Kun ci ƙarfin aikin.
Kai ina. Ai
Ai ba a san macito ba sai miya ta
shi ne fa. Ai yanzu za mu ebo kayan aiki.
A ba mu kayan aiki mu je mu zuba aiki, aiki wuya aiki ga mai ƙare ka.
Kurin ɗan Hawa. Allah. A'a.
Wato gaskiya kuna burge ni fa, kuna da ƙwarin zuciya wallahi.
Ai yanzu za mu je mu ɗau diga da abu.
To.
Da tebur nan.
To haka ne. To wa za a ba kuɗin a cikin ku?
Ai ka bani ma ni ai ba kuma ai. Duk ɗaya ne ai.
A bashi ko?
Amma shi ɗin ka dankawa ai duk ba wani abu ne.
Wanda in ka bashi wanne aiki ne ba shi zai karɓi kuɗi ba.
Yawa.
Ko kuma dai a bari in kun gama dai kuɗin sai a ba.
A'a, ba mu kuɗin da ya ba
Ka gane wanda yi aiki ka tabbatar shi yi aiki sai ka danka kuɗi a hannunsa.
Ai aikin gaba ɗayan ku za ku haɗu ku yi.
Na sani ai. Ai dole akwai oga a aiki ko ba ni tara a gurin ba?
Eh, haka ne.
To.
A bashi.
A bashi?
Eh, a bashi.
Mu je mu ɗebi kayan aiki mu tafi a fara aiki.
Yanzu zan kai ku da kayan aikin tunda kun ce yanzu za ku yi.
To.
Zan kai ku har inda za ku yi aikin.
Eh.
In ya so ni na
Sa'a. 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 Sa'a.
Na'am.
Haba.
Malam, sallah ne. Sallah na idan ana ta kira na.
Yau dai ga miki Allah ya tarfa garin mu nono. Guri ne muka samu za a riƙa ba mu abinci dafaffe, to kuma kafin ban na gaji ban ƙara sabo na ce aka samu ɗanya za ka sai ki ɗan ɗauka ga ta nan a gyara.
Wannan ɗin ma mai tsintacce kenan malam.
Ita ce ɗin mana.
Yanzu da wannan ranar ga azumi a bakinmu a ce sai na tsince shinkafar nan zan dafa, fi sabilillahi malam. Ka mayar da ita shago ka cika musu ɗan kuɗi a ba mu 'yar gwamnati mana.
Ba su da ta gwamnatin, ita suka bani.
Haka dai kace wallahi.
Allah ko ba su da ita, ita aka bani.
Kai dai malam kawai ko na fuskance ka mutuwar zuciya ce ta kama ka, tunda har yanzu wai murna kake yi ka samu gidan da za a dinga baka shinkafa da faffiya abinci kana kama mana gida. Ni wallahi na gaji da al'amarin kan nan malam. In banda mutuwar zuciya ka ce wai kai kana zuwa karɓar abinci, haka magidanta suke? Dama ai duk mutumin da ya aure ya aje mata a gidansa ai ya san cewa dole ne ya ci da ita ko ta halin kaka ne, amma kai zuciyarka ta mutu haka ake yi?
Kinga ba fa na son rashin kunya. In za ki ɗau abin da ki gyara ki gyara, in ba za ki gyara ba ki gaya min abin da kike nufi.
Bari in gaya ma fito ma a mutum, ba dafawa zan yi ba. Dan ni ba zan iya tsince shinkafar nan ban dora ta in dafa. Da ƴar gwamnati ce yanzu zan dora ta in dafa, amma ba zan dafa ba. Tunda kai mutuwar zuciyar taka ta kai inda ta kai har za ka dinga zuwa da kwano kamar almajiri kana karɓo mana shinkafa da faffiya, wallahi ka je ka karɓa. Ka je kai ta karɓa kana ci.
Sa'a.
Tafiya ai ko baka ce in tafi ba zan tafi.
Sa'a. Ki bar gidan nan ki tafi, na sake ki saki guda.
A'a, tafi nono fari. Huta roro. Tafiya yanzu zan tafi.
Ki tafi da shinkafar in
Ba zan tafi da ita ba wallahi. A dai ci gaba da rashin zuciya ana zuwa ana tafiya da kwano kamar almajiri kana karbowa kana karbo abinci da faffe kana ci. Kaga tafiya ta.
Ki zo ki tafi da ita, in kin je ki ba wa manya su tsince. Manya su tsince ta.
Wannan abu da ban mamaki yake. Ke ko Sa'a, tsakaninki da Allah da hankalinki da tunaninki, me kai ki kika abin da aka sako ki kika taho gidan nan?
Wallahi yayi fa tun da na je gidan mutumin nan fa daidai da yankan nama ban taɓa ci a bakina ba. Kaza ma ran nan sai da ƙawata ta kamun tukunna sannan na sa a tukunyata.
Haba Sa'a. Ai a wannan yanayin da ake ciki na wannan zaman gidan ya kamata a ce mata su canza takun biyayyar da suke wa mazajensu a wannan yanayin. Da me za su ji? Ba za ka fita ba kuma kana gida baka samu kwanciyar hankali da matarka ba sai yaushe?
Yayi yanzu ina karaman mace kamar ni, yarinyar mace, a cewa kullum sai dai in dinga cin shinkafa in tsinta, sai na tsince shinkafa zan dafa in ci. Fi sabilillahi.
Lalle na yadda jure fari sai tofa. Kin san wani abu? Lalle abin da zan ƙara jaddada miki, dukan da aka yi wa kare ya shanye, idan aka yi wa akuya sai dai a yanka ta. Ki fahimci wannan, ke da kanki ya kamata ki gano inda magana ta ta sa gaba.
A gaskiya ɗan Hauwa, gaskiya ka yi gaggawa kuma ka aikata abin da bai kamata ka sauran aikata shi ba. Ai ba daidai ba ne wannan.
Ai ma na yi gajen haƙuri a haka.
Gajen haƙuri?
Eh wallahi.
A aikata wannan sakin?
A'a. To kai ka ƙyale ta ta ji abin da ake ji.
To me za ta ji? Bacin hankalinku ba ɗaya ba ne. Mace da namiji ba hankalinsu ɗaya ba.
A'a, ni dai hankalinmu ɗaya.
Ta yaya?
To abin da ta nima ina yi, abin da ne kuma ita ma tana yi. Kaga dai ɗaya ne kenan. To idan ban da hauka ya za a ce wai ke ba za ki shinkafa da ake tsinta ba sai dai 'yar gwamnati ta bature? Wannan ya hauka ne kuma a ce ba za ki ci abinci ba, kowane abinci za ki ci an sa miki nama. Wannan
To ai shi sa na gaya maka hankalinku ba ɗaya ba ne. Yanzu kai a kama shinkafa 'ya Hausa ka ce ba za ka ci ba?
To ni ba ita nake ci ba ma.
To ai ka gani shi yasa na ce har abada namiji da mace ba fa ɗaya suke ba. In girmar ka tai kafi ta hankali. Kuma kullum haƙuri ake so ka yi da ita. Balantana matayenmu kowa yanzu ka laluba sai ka ji ɓacin ransa a game da irin wannan zaman auratayya. Amma haƙuri ake yi saboda me kana kallon ƴaƴayenka kana yin haƙuri. In ba dan su ba ai sai ka aikata abin da ya faka ba.
To dama mun darajar 'ya'yan wani abun ai ba za a yi ba ma.
Gaskiya ni ina ganin ya kamata ka yi haƙuri mu koma mu yau bikon baiwa Allah nan domin me domin cewa kawai mu kalli ƴaƴayenmu gaskiyar magana.
Ah, za mu duba mu gani insha Allah. Insha Allah.
Abun ba daɗi wallahi, ni abun sosai bai mun daɗi ba. Na ɗan so na ga laifinka sosai ma kuwa a cikin lamarin.
Za a duba insha Allah.
Wallahi tallahi Allah ya rufa asiri.
Amin, na gode.
Bari an kama ruwa.
Sa'a, ban gane ba ya sake ki. Laifin me kike masa har ya sake ki? Ah, kuma ma idan har cewa ya sake ki, daɗin zama ne ya sa ya ce da ke je kina sake ki? Kuma sannan da ya ce ya sake ki, ke kuma ba ki da bakin da za ki iya ba shi haƙuri ko?
Yana ta magana kin kasa cewa komai.
Wallahi yaya, tun da aka kama azumin nan zaman haƙuri kawai nake, babu wani abinci mai daɗi, kullum fa sai shinkafa 'yar Hausa ta mai tsintan nan.
Iye, lallai kin ji daɗin wasan. Shinkafa 'yar Hausa. To mu a nan gidan sai mu sha ruwa mu ci tuwo. Gashi nan da ran Allah garin tuwo yake kawowa.
To, a kika ce yana baki shinkafa 'yar Hausa kuma kuna cin tuwo ko? To, shakka babu dai gaskiya ɗan Hawa bai kyauta ba. Kuma ni ma ba zan bar shi ba. Zan yi ƙoƙari na je na same shi. Kin gane ko? Babu damuwa.
Ka je ka same ka ce masa me yana kawo shinkafa kai gidanka ba tuwo ake yi ba. Don ƙarfin hali.
Abu jajen haka lafiya dai ko?
Ai ina fa lafiya. Abokinka na Hauwa.
Eh.
Shi ne fa ya saka min ƙanwa Sa'a. Yanzu zancen da nake maka gidansa zan tafi. Wannan halin da ake ciki ana fama da yanayi na ya za a ci ya za a sha na lockdown ɗin saboda Allah.
Kai. Abu bai daɗi ba. Ai duk inda ka ji labarin da mutuwa da sakin aure ai babu daɗi. Amma don Allah da Annabi Malam Mu'azu ka yi haƙuri. Ka san shi abu irin wannan. Na ma ji daɗi da za ka je da kanka ka binciki wannan abu. Amma da Allah kar ka je a hargitsa kai ma.
Shi ne daidai. Wane mutum?
Yawwa.
Tsazan je masa ai. Kawai dai abin da ke roƙon alfarma dan Allah dan Annabi da shi. Kai ma a matsayinka na amininka da Allah ka bashi.
A'a, wannan abu ai jihadi ne.
Allah ya saka da.
Ni na san yadda zan bullo abokina.
Na gode.
Yanzu din ma ba dan kada ce kana terere da shi ba, ai da tare za mu.
Ko na kawo ƙara.
Amma in ka je ni zan neme shi, za mu zauna a majalisa.
To wannan yayi.
Zan san yadda zan yi nima ma kaga wannan rayuwar? Allah na tuba ba ma a kulla mutane ba, wani fa yana nan fa sai ranar abin da za a ci a ranar. A ranar zai fita kafin magariba abin da ya samo ya dawo ya kawo musu. A haka fa ake wannan rayuwar. Barantana an zo an yi wannan rufewar. Ƙarama ku ɓangaren ku.
Allah ka
Wallahi ƙarama ku ɓangaren ku na an ce gwamnati gida gida duk ta bi ta ba da buhunan shinkafa da sauransu.
Allah dai ya maganta mana.
Amin.
Gashi.
Ka A da lafiya.
Na kaga. Na gode.
Allah ya ba da nasara.
Na gode.
Wannan abu bai daɗi ba. Ai a wannan tafiyar da ake dole aure ya ta mutuwa. Wallahi igiyar aure da a hannun matan nan take. Ba lalle ne su yi haƙurin da mu muke yi ba. Kaga garjejen namiji magidanci ya fita ya yi ne ya je ya nema bai samu ba haka zai dawo. Ba a san yaya aka yi ba za dai ka kawo musu sata kai buge wani kai ka ɗauka me aka yi ya aka yi kawai kai dai ka kasu ci. Kai! Ai sabon annabi sun yi jajircewa. Matan ne suke gaya musu nemo mana halak. Amma mu matanmu na yanzu nemo na atamfa ta anko. An yi suna a gidan wance ban kai kuɗin ba. Me ya amfani irin wannan abun? Allah ya kiyaye mu.
Allah ya sa 'yan drama nan su ci gaba da wayo da mutane kai har mutanen mu su gane, tunda ba sa jin magana da malamai suke faɗa. Amma wallahi igiyar nan da a hannun mata take. Ni kaina na san ina jin da yanzu ina jin.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Sunana Hajara Usman. Na zo muku da wani kyakkyawan albishir mai suna dunkulen sira. Mai ƙara wa miya ɗanɗano. Ramalan Karim.
Kai ne kake tafi haka?
Dan Hawa, ai ban ga ta zama ba. Wai ya nake ganin duk yanayin naka a gajiye ne, kamar baka jin daɗi.
Wallahi ba haka bane, aiki ne irin.